Masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da zan shigo muku da bakon namu don ci gaba da tattaunawa akan wa'innan kanun labarai. Bakon namu na yau shine Elisha Bello PhD, wanda masani ne akan harkan wato warware matsalolin da suka shafi tsaro a duniya ma gaba ɗaya. Ranka ya daɗe, muna maka barka da kasancewa tare da mu a cikin sharhin jaridu.
To, na gode. A jama'a, barkanmu da warhaka, ina kwanan mu?
To, a matsayinka na wanda yake da masaniya akan harkan kawo zaman lafiya da kuma magance matsaloli na tsaro a ilmance, bari mu fara da matsalan tsaro da kuma labarin da ya zo akan wannan maudu'i. Labarin da yake cewa ana raɗe raɗin cewa fa akwai sa hannun sojoji da ma wasu 'yan wato 'yan siyasa kenan a Najeriya, musamman shi gwamnan Borno Umara Zulum ya yi zargin cewa akwai hannun fa 'yan siyasa da kuma sojoji ma a matsayin waɗanda suke ba su wa'innan 'yan ta'adda na Boko Haram bayanan sirri domin su kai hare-haren su a Najeriya. Ya ka kalli wannan lamari? Shin ka yadda da zancensa ko baka yadda da zancensa ba? Kuma wani ƙarin haske za ka yi masu kallon mu da saurari?
To, kaga shi wannan zance da shi mai girma gwamna Umaru Zulum, Professor Umaru Babagana Zulum ya faɗa, magana ce wadda idan ka duba tun baya ko shekaru kamar 8 da suka shige an dinga faɗansu. Kuma idan aka faɗe su sosai ka yi mamaki a zaman ka kai na ɗan Najeriya wadda kai baka da wani iko, ko kana wannan zargin baka isa ka zo ka fita ka faɗa ba, ko ka faɗa ba za a yarda da kai ba. To, shi da ya faɗa haka, mu abu da muke ƙoƙari mu gani shine ya faɗa wa mutanen Najeriya su waye ne, na ɗaya. Na biyu, idan ya zo ya yi zargi hakan nan ko kuma ya faɗa haka, ina ga kaman watakila yana da sunayen ko kuma watakila yana da wani bayani mai muhimmanci wadda idan ya bayar wa hukumar jami'an tsaro za su yi aiki da shi. To, ni ba zan ce ya yi kuskure ba, domin shi ne mai tsaron jiharsa, wato chief security officer na jihar Borno. Yanzu abu da yake ƙoƙarin bayani nan akai, zai iya yiwuwa yana da wasu bayanai wadda mu bamu da shi, wadda kuma kaga shi a kundin tsarin tsaro zan iya ce maka akwai abin da muke kira intelligence gathering and information sharing, wato yada ko kuma tattara bayanan sirri wadda za a iya ba wani wanda an san zai iya riƙe sirri kuma ya aiki da su domin kawo sauƙin abin da ke faruwa.
tattara
To, shi yana ɗaya daga cikin mutanen da ake ba su wa'annan bayanan. Sannan ni abin da nake so in faɗa ma 'yan Najeriya shine, idan ka ga babban mutum haka, mutum mai kima kamar shi Professor Babagana Umara Zulum ya fito ya yi wannan bayani, ya nuna akan cewa da gaske akwai alamar gaskiya a ciki. Amma fitowa haka katse ya faɗa ma duniya haka ba tare da ya nuna matakai da aka ɗauka a kansu ba, kuma wata abu ne wadda za a ce ko akwai siyasa a ciki. Domin in ya ce 'yan siyasa, muna da 'yan siyasa da yawa, zai yi 'yan jam'iyyarsa ne, zai yi kuma ba 'yan jam'iyyarsa ba. Idan ya zargi wadda ba 'yan jam'iyyarsa ba, kaga za su dawo su sai ai wannan siyasa ce, ana musu, ana farautan su, ka fahimce ne. Amma kuma yanzu idan ya fito ya yi aiki da hikima, ya haɗa kai da masu jami'an tsaro, za a iya kamo wayannan mutanen, kuma mu hakan muke so. Yawwa.
To, amma ai in ka lura akwai irin wannan magana ya taɓa fitowa daga wani babban soja a Najeriya daga jihar Plateau, shi ma inda yake cewa shi kai tsaye ma ya fito ya ce ya san wa'innan masu tada ƙayar baya, ya san masu goya musu baya, amma kuma kamar yadda ka faɗa, kamata ya su fito su faɗi su waye, ba sa iya fitowa su faɗi ko su waye ɗin. Ko menene kake ganin dalilansu da yasa suke iya sai dai su tsokano kenan, sai dai su ba da wani ɓangare na labarin wanda kuma labarin da ake ganin zai iya fin wannan mahimmanci shi kuma su ɓoye? Menene dubaran yin
Kaga idan muna magana akan cewa mutum zai fito ya ce ni na yarda da akan cewa yau idan ina da sani da wa'yanda suke wa'annan ta'addanci, ko ba zan yi gaggawan nuna ma na waye su ba, ko zan nema yadda yaya ne zan yi in bayar da wannan takamaiman ko kuma wannan information, yawa, wannan bayani mai muhimmanci da zai kawo mana sauƙi a cikin ta'addanci da ake taɓakar mana su a cikin ƙasar nan. Zan je in samu jami'an tsaro, ko in na kima na ya kai na gwamna.
Zan nemi in ga shi shugaban ƙasa. Ka fahimce ni ai? In kuma kima na ya kai na retired general or brigadier general, kowane mukami dai da na kai wannan ya kai wannan yunkuri, zan yi ƙoƙari in nema ganin shi shugaban ƙasa. Zan gaya mishi fa, to gashi, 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 gashi. Amma fa ka sani, kiran suna babu evidence, babu Cikakken hujja, akwai matsala, babban matsala.
babu cikakken hujja kenan.
Domin in ka zo ka kira sunan mutum, kuma kaga mu muna demokradiyya ne, za a ce za a tafi kotu, za a gurfatar da mutum a gaban kotu, sai a ce to kai an ce ga abin da ake tuhumar ka da shi, ga hujjoji, ga hujjoji. In babu hujja, kaga akwai matsala. In sunan mutum ya fito bakka da hujjan, ka fahimce ni ai, that means kai doka za ta yi aiki a kanka.
A Kanka. To ai a karan farko, musamman a matsayinsu na jigajigai a ƙasa, kana ganin ya dace a ce ma sun fito da irin wannan magana ba tare da ƙwaƙwaran hujja da za su iya tsayawa da ita a ko'ina ba a gaban shari'a?
Ka san kowa da yadda yake tunaninsa, sannan kuma kowa da yadda yake ɗaukar abu. Misali zan baka yanzu, sai a ce maka in ka san akwai 'yan gulma da kuma 'yan waƙa, mene ake faɗa, 'yan fada, wadda su kawai duk abin da suka ga don su samu wani abu za su zo su faɗa ma a kunnenka. So ni ina tunanin akan cewa idan har wannan bayanin babu hujja a kanta, bai kamata a fitar da ita ba sai an tantance, sai an nemo hujjojin kafin nan sai a fito da ita ma duniya duka ta sani. Domin yanzu wannan haka zai sa wasu mutane, al'umma su fara gani akan cewa ashe talakawa, ashe 'yan siyasan nan su suke mana wa'annan abubuwan. That means shi ma karan kansa dan siyasa din ba za a ƙara yarda da shi ba. Za a ce to sana'ar 'yan siyasa ne su zo su kashe mu don su samu mulki.
Don su samu mulki.
To kaga bai kyau ba. While ana ƙoƙarin a ƙarfafa demokradiyya a Najeriya, ana kuma mata shinge ko kuma ana mata lakabin ta'addanci.
Ana mata kamar zagon ƙasa kenan.
Kaga bai Yawa, to kaga bai yi ba, kwata-kwata bai yi ba. Dan Najeriya ba zai taɓa yarda ko kai dan wannan jam'iyya ne ko kai dan wannan jam'iyya ba, in dai har aka mata lakabin cewa 'yan siyasa su ne suke wannan ta'addanci da ke faruwa a Najeriya, bai yi daɗi ba.
To daga wannan ɓangare kuma bari mu koma ɓangaren siyasa ɗin gadan-gadan, inda jam'iyyar ta ADC a yau take ma zan babban zama akan maganan haɗaka da ake tunanin za a yi da jigajigan jam'iyyu zuwa jam'iyyar ta ADC don yaƙar jam'iyya mai ci a zaɓen shekarar 2027. Tuni dai an hango tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi, da ma tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufai, inda ake tunanin suna ƙoƙarin su yi gamayya wajen komawa wannan jam'iyya na ADC domin yaƙar gwamnati mai ci a shekarar wato 2027. Wani irin ƙarin haske za ka yi masu kallon mu da saurare akan wannan yunkuri?
E to zan ce tafiya kaga siyasa, idan ana siyasa, ni zan iya ce maka akan cewa yanzu ne Najeriya take ganin siyasa, asalin siyasa kenan. Yauwa, domin za ka gani tafe-tafe da ke faruwa, a'a, yau mutane sun gane akan cewa ba dole sai mun zauna a jam'iyya ɗaya ba in aƙidar mu bata tafi daidai ba. Ka fahimce ni? Kai dai sai ka zauna ka yi tunani, kowa dai Najeriya nan dai ɗaya ne.
Ɗaya ce.
Amma kowa sai ka ga bayaninsa Daban-daban.
Daban-daban.
To kaga haka siyasa take so. Abu ɗaya da bana so shine kada wannan ya zo ya shigar da faɗe-faɗe ko kuma ya kawo rashin jituwa tsakanin al'umma. Amma ni a ganina ko wannan siyasa ce mai kyau, wadda kuma kowane mutum ɗan Najeriya ya gane in dai aka ce siyasa, to dole ne haka sai ya faru. Amma kaga tafiya ta haɗin kai da shi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, sorry, mataimakin ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da tsohon gwamnan Kaduna, jihar Kaduna, shi Malam Nasir El Rufai da sauransu, wadda kaga su tuni sun fice sun nuna jam'iyyarsu, sannan kuma sai suka nuna nasu Ra'ayin cewa su suna shirye domin a yi wannan sabuwar tafiya, kaga wancan ra'ayin su ne, wanda in ni yau ne na tashi na ce ni ma zan tafi wani guri, zan je in yi wata harka daban ta siyasa a siyasance, kaga ra'ayina ne wadda kundin tsarin ƙasar Najeriya ta ba wa kowa dama.
Mataimakin shugaban Jihar Kaduna,
Amma abu ɗaya da zaka duba shi, 'yan Najeriya ya kamata su gane akan cewa yanzu ba maganar jam'iyya ba ce, ana maganan
tattalin arziki,
tattalin arzikin ƙasa da dacewa. Ka fahimci ni, dacewa. Domin idan ka duba, mutane za su zo su yi ta alkawari, sai ka rasa idan suka hau mulkin nan kam kunnen su toshe musu ake yi.
Ko mantawa
ko mantawa suke yi, ban sani ba. Amma dai in ka duba dai za ka gani akan cewa tafiyar mutane ne wadda su suka fara, za su ce maka su suka fara siyasar ƙasar nan. Za su ce maka daga 1993 ko zuwa yanzu suna siyasa. Amma an ka duba 2003, 2007, ka kawo shi, duka mutanen ne ai, su din ne ai, su din ne.
2003, 11,
Sai ka rasa wai mutum in ya zo zai maka hujja ma, sai ya ce maka akan cewa ai shi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza har ya zo wannan lokacin. To wani canji muka samu? Ka fahimce ne? So ni ina son 'yan Najeriya su fara tunanin haka, ba wai in an yi sabon tafiya don an gaji da wannan sai a gudu.
Ɗunguma.
E, in wannan sabon tafiyan da gaske ita ne za ta kawo mana canji, aje. In ba ita ba ne, ya kamata a duba wanne ne ya cancanta.
To ana ganin shi wannan ƙoƙarin haɗakan ma kamar wani kamar rashin aƙida ne a siyasance, kasancewar kowace jam'iyya tana da blueprint, ma'ana wani tsari da ta saka kanta a kai, tana da wani manufa na wani irin canji da take so ta kawo ma Najeriya a nata mahangan. To sai a ga ai ficewan ɗan siyasa daga jam'iyya zuwa wata kaman tashi daga wannan manufan ne zuwa wata manufa, wanda ke sa ana jefan 'yan siyasan da to kaman ba masu da manufa kenan.
A'a, ya kamata ka gane siyasa ba addini ba ne. Ka fahimce ni? Ni zan faɗi haka domin idan har ka duba mai kyau, in ka ce aƙida, ni zan ma tambaya, yawancinsu da aƙidarsu ɗaya, haka ne? A cikin waɗanda suke tafiya duka ai ba wanda ba su taɓa haɗuwa a guri ɗaya ba. Sun haɗu a guri ɗaya, suka ƙara warewa, yanzu suna ƙara zuwa. To me ne aƙidar ɗaya ne? Ka ce ba kamar wadda ya tashi ne zai tafi Kano, sai ya ce shi ba zai bi ta Zaria ba, ba zai bi ta Kaduna ba, zai bi Bauchi, sai ya je ya tafi. Amma dai ina za su je duka?
Kano za su.
Kano za su je. So su ba su damu hanyar da za su bi ba, su kawai sun damu da ina, sun damu da Kano da suke so su je.
Suke so su je kai.
So ni nawa kullum nakan faɗa, aƙidar su shine su samu mulki. Ka fahimce ni?
Gaba ɗaya jam'iyyun aƙidan su kenan.
Jam'iyyun gaba ɗaya aƙidar su su samu mulki.
Ba wai talaka ne a gaban su ba kenan.
Ai duk duk abin da ɗan siyasa ya faɗa maka zai yi, zai yi. Ai sai ya samu mulkin zai yi.
Sai ya samu mulki, wannan gaskiya ne.
Ka fahimce ni? To ni ina so in gaya ma 'yan Najeriya, wannan siyasa ne. Bai kamata ma a ce za a zo, kaga a siyasa kuma dole ne wani zai fito ya ga shi abu da suke bai mishi ba, zai furta tasa. Ka fahimce ni? Ai zai zo ya ba da nasa ra'ayin, kuma ya ba da nasa bayani me yasa bai yarda da abu da suke ƙoƙarin yi ba. Amma duk da haka siyasa ce, tana cikin tsarin siyasa.
To mu duba shi kuma ɗayan ɓangaren a jam'iyya mai ci ta APC da ake ta ƙara samun rukuntsimin 'yan adawa, su kuma suna komawa cikin jam'iyyar, don ko a yau ma labari ya zo cewa 'yan wato sanatoci a jihar Osun sun suma
Za su sauya kala.
Ba a ce sun sauya sheƙa ba, amma dai sun goyi bayan shugaba Tinubu da ya zarce a zaɓen shekarar 2027.
Amma za su
Wannan kamar wata 'yar manuniya ne kenan na cewa da yiwuwan su masu koma jam'iyyar na APC. Ana kallon wannan kamar yunkuri na mai da jam'iyyar APC ta zama ita ce jam'iyya ɗaya tilo da ake da ita a Najeriya, kamar yadda wato Mejo Hamza Al-Mustapha ya yi zargi. Ya ka kalli wannan zargi nashi, kuma menene kake tunanin gaskiya?
Duk wannan dai ba a gane ba. Ni na ce yanzu misali, idan Idan na ce maka akan cewa ni da kake kallon nan ni fari ne, ka fahimce ni, kuma gashi dai zahiri kana kallo na baki, sai na ce maka to ba damuwa, na san abin da zan yi. Sai na nemo wani na kusa da kai ko makwabcinka, sai na ba shi kuɗi, sai na ce mishi akan cewa ni fa ni fari ne. Sai ya ce ai ni fari ne, duk anguwan nan ba wanda ya kai ni fari. Sai ya je ya gaya ma sauran makwabta, su ma suka zo, sai na ba su kuɗi. Sai har 'yan gidanka da suke goyon bayanka suke ce maka akan cewa ai ni baki ne, da suka ji abin da nake bayarwa, sai suka dawo suka ce ai ni fari ne. Kai sai abin ya rikice maka, ni fari ne, ni fari ne. Kai kana ga akan cewa kai ma ba za ka goya mun ba ka ce ni fari Yawwa, to kaga shi siyasan nan ba ya fi ƙarfin abin da mutane suke gani daga waje.
Cewa kai fari ne, bayan kuma an san a hakika ba hakan ba.
Ni zan faɗa maka, akwai 'yan siyasa masu akwai 'yan kasuwancin siyasa, ka fahimce ne?
Na'am.
Wadda kuma yau gashi muna kallon su, su suka fi yawa. Abu ɗaya da yake ban mamaki shine ba a kula da tsarin ƙasa, me doka ta faɗa game da waɗanda suke ficewa daga jam'iyyarsu su tafi wata jam'iyya, ka fahimce ni ai? Amma duk da haka, wannan abu ne wadda na ga ana ta gwagwarmaya a kai, ana ta muhawara a kai tsakanin masana lauyoyi da kuma masanan siyasa, wadda a'a, kundin tsarin bai ba da damar haka ba. Amma ina so ka sani, ni ban ga wai akan cewa za a tafi one party system a Najeriya ba. Babu, ba zai taba faruwa ba a Najeriya. Sannan ni ina ganin akan cewa in gidanka na da ɗaki 10, sai mutum 20 suka ce za su zo su kwana, kuma dukansu suna da aure, that means baka tambaya ko suna da aure ko ba su da shi ba, sai ka ce a tunaninka mutum biyu biyu za su iya kwana a kowane ɗaki. Ashe za su zo, wasu su suna da yara uku, wasu suna da mata uku, baka yi lissafi ba.
Suna da 'ya'ya.
Kaga gidanka ba zai ɗauke su.
Ba zai ɗauke su.
Ai za a dinga faɗa haka ne. To ina gani ni su ma jam'iyya mai ci ya kamata yawwa, ya kan ban ce zai faru da su ba, ya kamata su sa ido su gane akan cewa abu da ke gaba ɗin nan, in ba su iya ma, kada su yi murnan shigowar mutane gidansu, ciyar da su, kowa da irin abin da zai ci.
Abin da zai faru da su kenan ka
Waɗansu su ba za su ci shinkafa ba, za su ci tuwo za su ci, kuma dole a basu, domin kai ka ce musu ai za ka karɓe su a gidanka. To ni ina ganin hakan zai iya yin kyau idan har 'yan Najeriya suka ce to mu ba jam'iyya muke so ba, muna son mutane wadda suke da kishin ƙasa, za su ba mu tsaro, za su mana aiki, za su kuma za su yi ayyuka da zai ƙara ci gaban tattalin arzikin ƙasa.
gaban
Shine abin da ya kamata mu duba. Amma one party system, wai a mai da Najeriya jam'iyya ɗaya, ba zai taɓa faruwa ba, ba dai a Najeriya ba.
Saboda yanayin lokaci, bari mu duba abin da ya shafi harkan tattalin arziki din a Najeriya. Babban mai arzikin nan na Afirka gaba ɗaya, babban wanda ya fi kowa arziki wato a baƙaƙen fata, Dangote, yana cewa ya kamata Najeriya ta mai da hankali akan local investors, ma'ana masu saka jari na cikin gida. Ya ka kalli wannan ƙorafi da wannan ya
Wannan gaskiya ne. Ni ina sana'a, ka fahimce ni, kuma zan iya gaya maka akan cewa wata matsalar da muke da shi shine wadda kuma gwamnati ne kadai za ta magance da jama'a. Yau ɗin nan za ka ga idan ka je Sharaɗa, akwai kamfanoni ko kuma yaranmu na arewa da suka koya ayyukan yi masu kyau, ka fahimce ni?
Na'am.
Amma idan ana so a karya su, sai ka je ka ga ana kawo kayakin daga China. Ka fahimce ni? Ta yaya za su girma? Ai China sun girma domin su suna siyan kayansu da kansu, ba sa kawo wani kaya daga waje. Ka fahimce ni? Kuma yadda Najeriya take, miliyan 100, mutane miliyan 200 da Idan ka samu mutum miliyan 1 a Kano suna siyan kayakinka, ai kasuwarka za ta girma.
ƙari. Kwarai kuwa.
So za ka gama kai yanzu idan wani ɗan nan Kamaru zai zo da kuɗinsa, za ku yi sana'a, ni na zo maka, za ka fi yarda da ɗan Kamaru a kan ni. Me ya kawo haka? Domin yanayin yadda mu aka tsara mana yanayin kasuwa a Najeriya. So abin da shi Dangote ya faɗa gaskiya ne, don ya sani, ya je wasu ƙasashen Afirka, Da yake so ya kasuwanci ya san yadda suka bashi wasu dokoki da a ƙasan shi su kuma in za su zo ba haka aka ba su Ka fahimce ni?
ake musu ba, ƙwarai kuwa.
Saboda haka dole ne mu mai da hankali idan har muna so mu girma, idan har muna so a bamu martaba a ƙasashen waje, idan har muna so duniya ta gan mu da kima. Najeriya, 'yan Najeriya, dole ne idan akwai mai ƙosai a unguwanku ko ba ta yi mai kyau, ka gaya mata ba ta yi mai kyau, amma ka siya. Ka fahimce ni? Kada ka koma ƙetaren wata anguwa ka je ka siyo wai don wannan baya daɗi. Gaya mata da za ka yi ta hanya mai kyau ba daɗi zai sa ta ta gyara. Ake ce da shi business reviews, ana karɓar reviews. Ka fahimce ni? A bata wannan bayanin akan ga inda ya kamata ta gyara. Kaga haka zai sa za mu zama mutane ne masu kishin ƙasa, sannan kuma muna son ci gaban 'yan uwanmu.
Yan uwanmu, eh, wannan gaskiya ne. Wannan ya tuna min da wato abin da ya faru da abin da ya shafi harkan manoma a ƙasar nan da suka yi ta koke kwanakin baya cewa gwamnatin ta tsallake su, ta je ta siyo kayan masarufi na biliyoyin kila daloli ko nerori, ta shigo da su Najeriya, ta kuma karya musu farashi, a daidai lokacin da su kuma 'yan Najeriya ɗin sun yi noma, sun sai taki da tsada, sun kashe kuɗi, sun noma kayan masarufin nan, gashi kuma kai tsaye an kawo wani daga waje wanda ya fi nasu arha. Sai ya zama na misali shinkafar gwamnati ta fi ta gida arha, wanda kusan za a iya cewa ya durkusar da mafi yawancin manoma, kuma sun ta koke akan haka. Kuma akwai labarin ƙasashe da za ka ga manya-manyan masu kuɗin Najeriya, ƙasashen nan sukan gayyace su su zo su saka hannun jari a ƙasashensu, amma kuma kaga sun ƙi. Ko da ba su ce kai tsaye ba za su yi ba, sai kaga suna jan kafa. Wannan kuma yana da alaƙa ne mafi yawanci da kalan tsarin da ke ƙasan, wanda yake taimaka ma ƙasan ita ma wajen wato samun kuɗin shiga irin nata. To a nan Najeriya, a maimakon irin wannan matakai da gwamnati ke ɗauka wanda ke kawo tasgaro ko kuma ke durƙusar da su masu 'yan kasuwa kenan a Najeriya, wasu kalan matakai ne ya kamata ta ɗauka a maimakon irin wa'innan matakai?
Zan maka wani bayani. Akwai zance da kai a ciki, zan gaya maka, zancen tana da harshen damu. Misali, ka ce manoma sun yi ƙorafi cewa gwamnati ta je ta siyo a waje. An roƙi manoman nan. Akwai price regulation. I hope you get it. Yeah, tsarin farashin, yes. An roƙe su, an zauna da su, ku rage, sun ƙi su rage. Bari in gaya maka abin da yake faruwa a kasuwan noma wadda mutane da yawa ba su sani ba. Kai yanzu zan ce sunanka, misali zan baka sunan da zan baka yanzu, Bala. Ni Nasiru. Sannan muna da wani aboki Ali, sai muka kirawo shi, sai muka je mu Hadeja, muka je gonar kasuwan gona na Hadeja. Sai ni ne mai kuɗi, ka fahimce ni? Ni ne mai kuɗi, sai na je da kamar miliyan 100, muka je kasuwar Hadeja. Kuma abu da za mu siya a gurin shine shinkafa kawai. Mu ba za mu siya komai ba sai shinkafa. Kai zan baka miliyan 30, zan bawa Nasir miliyan 30, sorry, Ali zan ba shi miliyan 30. Sai dukan ku je kowane dillali da ke sai da shinkafa. In ka je can sai ka taya, ka ce 9,000. In an ce dama 15,000 ne, kai za ka tara 9,000, shi sai ya je ya taya 10,000, ya ƙara. Ka fahimce ni?
Ya ƙara 1,000, eh.
Haka za mu je mu rikitar da su. Haka ake karya farashin. Ka fahimci ne? Kuma za mu ce za mu siya da yawa don mun zo da kuɗi da yawa. In za a bar mana a haka za mu siya. Haka ake karya farashin. To idan gaskiya ake so, ni in na siya ina da store babba, zan je ni in aje a store. Ka fahimce ni?
Na'am.
Sai mun tabbata muna da waɗanda suke gaya mana babu wannan amfanin, kafin nan sai ka zo ka ga an fitar a kasuwa.
kasuwa.
Abu da ya kamata a yi shine gwamnati ya kamata ta fito da wasu tsare-tsare wadda yana da inganci. Ka fahimce ne?
Na'am.
Yana da inganci, kuma a sa kulawa, a je ana dubawa, ana ga yadda yanayin yake tafiya mai kyau, ba wai yadda kawai za a bayar sai a zauna a rubuta a jarida a ce an yi kaza. Ba shine ake buƙata ba yanzu. Idan har ana so manoma su ji daɗi, wannan tsare-tsaren farashin ya kamata a inganta shi. Ka fahimce ne? In ba haka ba, wayar da su nasu Gwamnatinsu tana da tsare-tsaren ingancin farashi kuma an karmama manoma, dole za su sayar a kawo. Ka fahimce ni? Dole ne za su sayar kuma a kawo. Ka duba farashin kawowa ma, ai bai yi ba. Well, mun sani akan cewa akwai matsaloli inda domin tsaro gurare da yawa ba a yi noma ba. That means yanayin samun haɓakar amfanin gona da zai ciyar da Najeriya ya ɗan ragu. Ka fahimce ni? Dole zai ɗan sa tsada domin yanayi da muka tsinci kanmu a ciki. Amma duk da haka gwamnati ya kamata ta tallafa ta wasu gurare daban-daban, maimakon kuɗin da ta je ta sa ta siyo ta karya farashin. Ya kamata da manomanmu ɗin ne wadda suke da shi suka ajiye, ya kamata a tallafa musu da wannan kuɗin su fitar su sayar, sannan a inganta noman rani wanda kaga yanzu ya samu karbuwa a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. So
Na to, masu kallonmu da saurare, ranka ya daɗe, yanzu lokaci ne da za mu buɗe waya domin masu kallonmu da saurare su bugo, su ma kuma su tofa albarkacin bakin nasu. Masu kallonmu da saurare, yanzu lokaci ne da za ku bugo kai tsaye don ku tofa albarkacin bakin ku, amma kafin nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai mun dawo.
Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙashi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙashi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima.
To.
Masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ga wani kira mun samu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Rabiu.
Barka da lokaci, SMB in nacinka.
Malam Rabiu, kana magana da Mu'azu Sha'ibu Adam.
To, Mu'azu PRP.
PRP na jihar Plateau.
Na tuna lallai kan muna tare da kai, Malam Ma'azu.
To, gaskiya muna wa bako barka da zuwa, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
To, amin ya Allah.
Wato wannan kafa, Malam Rabiu, ba abin da za mu ce sai dai addu'a, saboda a masu kawo fashin bakin nan da kuke yi. Sai na yau ya fi na jiya, na gobe ya fi. Gaskiya wannan bawan Allah ya yi bayanai, Allah ya saka mai da alkhairi.
To, amin ya Allah.
To ba zan tafi fagen mu na mu 'yan siyasa, maganar da jaridar Daily Trust ta ɗauko. Wato wannan haɗaka da ake shirin yi, abu da nake kira ga mu jagororin jam'iyyu da kuma su masu neman mulki. Wato mu cire son zuciya, mu dubi ƙasar, kan mu dubi alfarman kashin kanmu. Saboda yau ba abin da yake damun mu a 'yan siyasa, Malam Rabiu, illa son kai. Yau idan haɗakar za a yi, maganar yau a cire sai na riƙe sakatare, a cire maganar yau sai na riƙe ciyaman, a cire maganar yau sai na riƙe financial secretary. Yau Malam Rabi'u, yadda muke kwaduwa a hannun gwamnatin APC, yau a matsayina na ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Filato, na yi sakataren jam'iyyar nan na jihar Filato. Yau wallahi in haɗakan za ta kasance in zama ba ni da mukami a jiha, a ƙaramar hukuma da unguwa, wallahi dan haɗakan nan ta ci gaba ina maraba da shi. Amma yau abin da yake damun al'umma, musamman waɗanda na tsawon kowa zai taho da muradin mukami mukami. To in dai ba mun ajiye wannan a gefe ba, wallahi duk inda muka taho ba za mu kai ga gaci ba. Kuma tuni waɗanda ba sa son ganin mu za su karar da mu. To dan Allah ya zamanto mun sa kishin ƙasar da halin da talakawa suke ciki a gaba, shine muradin mu, kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya ɗaura mu akan daidai, domin wannan abu akwai ƙalubalen waɗanda za a turo waɗanda maƙiyanmu ne ma a cikin tafiyar. To amma za mu ci gaba da addu'a, duk wanda zai kawo haɗakan nan tarnaki ko ci baya, Allah ya kawar mana da shi.
To, amin ya Allah.
Da babban bako, Allah ya saka.
Kuna shirin shiga haɗaka kenan kuma?
Ai dukanmu muna shirin ta, muna cikin ta 100%.
To madalla, muna godiya ƙwarai.
Allah ya ba mu nasara.
Amin ya Allah, Allah ya samu dace. To wannan kenan ciyaman na riko na jam'iyyar PRP daga jihar Plateau. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yauwa, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina maka fatan alheri.
Ina godiya, tare da wa muke magana?
Ina ma bakonka barka da zuwa wannan gida mai albarka, kuna tare da Habu Uga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Muna tare da kai, mai kantin sauƙi da
Yauwa, gaskiya ne, na ji shirin sharfin kanun jaridu. Wata kan ni zan yi magana ne akan waɗansu 'yan jam'iyyar, waɗansu sanatoci ne. Nake jin 'yan jam'iyyar PDP ne suka ce suna goya ma shugaban
Shugaba Tinubu baya daga jihar Osun ba?
Domin ya karasa gaba. To ai mu mun sani dama yanzu tun daga kan kansila ko da na jam'iyyar NNPP ne, kowane jam'iyya ne, yanzu suna goyon bayan Tinubu domin ba gudun wani abu suke yi ba, domin su kare ainihin mukamin su ko kuma su kare mutuncin siyasa su shi ko suke yi. Amma yanzu 'yan siyasa a yanzu a ƙasar nan sun bar ainihin kishin ainihin siyasar da ake yi da siyasa, sun koma menene za su kare ainihin muradin kankin kansu tare da matansu da iyalansu. Saboda haka amma in dai dan siyasa ne na kirki ne adawa a yadda ake tafiya a cikin wannan gwamnatin, wanda yake ana gudun wani yare, ana gudun wani
Gudun ya da kanin wani.
Yau gudun ya da kanin miji. To wannan gwamnatin tsakani ga Allah da Annabi kuskure ne mutum ma sake zaɓar ta, saboda mu duba ga cewar mu nan yankin mu na yan jihar Katsina akwai matsantsalu da dama, matsalar irin halin yan kidnapper da matsalar tsaro da sauransu, ga su da daman gaske. Amma har ya zuwa yanzu hawan gwamnatin na akalla kusan akalla za kusan kai shekara 2, menene wani talakan jihar Katsina, menene talakan jihar Katsina ko talakan Najeriya wanda zai ce ga shi ya amfana da mulkin Ahmed Bola Tinubu? Babu shi, sai azaba. Kuma kullum kwanan duniya azaba muke ƙarsha cikin bala'i muke ƙara tunkara a ciki. Duba ga cewa akwai babban bankin duniya da ya ce za a shiga talaucin da ya fi na da ninkin ba ninki a Najeriya, kuma gashi kullum ƙara shiga ake ana ganin tushin har ya zuwa yanzu ba wani abin da gwamnatin tarayya ta zo ta yi domin ta tunkari wannan abubuwan, sai ma abin da ke faruwa aka zo aka karya farashin Aka karya ma talakawa farashin kayan gona waɗanda shi suke sayarwa su je su sai taki, su biya masu aikin gona da kayan irrika da kayan feshi. Aka karya waɗannan kayayyakin. Ina mai tabbatar maka bana damuna bana ba za a yi shuka, ba za a yi noma kamar yadda aka yi ta wancan ba, domin an karya ma talakawa farashin kayayyakin su. Kullum muna addu'a cewa duk lokacin da talaka zai zaɓe, ya tsaya ya zaɓi cancanta, ya ga abin da ya fi dacewa a gare shi kuma wanda zai fidda mishi da kitse cikin wuta. Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su taimake mu. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To Malam Habu Oga, muna godiya ƙwarai, Allah kuma ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana tare da shirin sharhin jaridu da TV.
Ana fatan kun tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Kuma masha Allah, kuna tare da Suleiman Magaji na jihar Zamfara, Najeriya. Kuma mun je kanun jaridu, kuma kamar yadda wannan jarida take magana da yadda shi mai girma wato gwamnan jihar Borno ke zargin ganin cewa to akwai jami'an 'yan siyasa da kuma jami'an tsaro wanda suke taimaka ma wannan 'yan ta'adda da abubuwan da suka shafi bayanan sirri da kuma kayayyakin da
To mun rasa wannan, da fatan zai sake kiran mu Malam Suleiman. Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Yawa, mun tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Barka ku da aiki, ya lamura?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Da wa muke magana?
Kuna magana da Malam Bashar daga garin Kainji a jihar Niger.
Malam Bashar daga Kainjin Niger, muna tare da kai.
Gudunmuwa ta ita ce lokacin da gwamnan jihar Borno ya yi Babagana Umara Zulum.
Na'am.
Kan magana cewa akwai hannun wasu 'yan siyasa da wasu jami'an tsaro a cikin harkar Boko Haram. Wannan dama tuni ko hafsan soji ya taɓa yin magana cewa akwai hannun ƙasashen waje. Idan har za a yi magana cewa akwai hannun ƙasashen waje, dole ba za a haɗa kai da ɗan ƙasashen waje ba za su wani aiki ba, dole sai ta rasa hannun 'yan ƙasa. To al'amari gashi gwamna da kanshi ya zo ya bayyana haka, kuma an san yadda gwamnan nan yake ƙoƙarin kwatanta adalci. Ana ganin ma duk kasan nan yanzu babu wani gwamna mai ƙoƙarin kwatanta adalci irin shi.
Na'am.
To shi talakawa mun san da rikakkun hujjoji da ya sa ya faɗi a wannan magana. Abin da muka yi Allah a nan shine duk waɗanda suke da hannu akan maganar Boko Haram, ko 'yan siyasa ne ko jami'an tsaro ne, muna roƙon Allah, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiru ba, Allah ta'ala ya kama mana su, ya su ma ya wulaƙanta su, ya wulaƙanta iyalansu kamar da suke ƙoƙarin mayar da iyalan mutane gudun hijira a wulakance. Suna sa ana sace mutane dukiyoyi, ana kashe mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba, ana raba su da sana'o'insu, ana raba su da muhallansu. Muna roƙon Allah wannan manufa duk abin da suke nema idan har sai sun haɗa da cutar da mutane sannan Allah zai ba su. Muna roƙon Allah ya gaggauta kama su.
Amin, amin.
Allah ya shirye su. Idan ba za su ga, muna roƙon Allah ta'ala ya gaggauta kama su, su ma Allah ya tozarta su kamar da suke da hannu sun gudu wurin tozarta mutane.
To amin, amin.
Wani irin duniya ne zai sa dole sai ka shiga gaba ga wurin kashe wani, wai kai ka ji daɗi ka ta kanka, amma wani a cikin matsala? To wannan al'amari ba kuma ne a Najeriya, kullum ana ta wannan zarge-zarge, gwamnoni da yawa suna ta faɗi. To kuma Babagana Umara Zulum an sani gwamna ne mai ƙoƙarin kwatanta adalci a cikin harkokin mulkin sa. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi nasara akan yaƙe-yaƙen da ke, ko na roƙon Allah duk matakin da zai ɗauka mu za mu taya shi addu'a. Saboda wannan matsala ita ce ga ta idan an kore daga Boko Haram ta zo nan Niger, ta zo Zamfara, ta zo ko ina. Saboda haka ko za a samu sauƙi akan wannan matsala, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi akan ta.
To amin ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To muna godiya ƙwarai, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan tashin tashin. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam, barkan ku da aiki.
Yawwa, barka da safiya, an tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Kuna magana da Salamatu ne daga Hajiya Salamatu daga Katsina.
Hajiya Salamatu, wani gudunmuwa zaki ba mu?
To ai da yake ka san sha'anin ba a wuta, sai dai ban san me kuka tattauna ba, amma dai na ji wasu daga kanun labarai tun jiya zuwa yau na maganar da yake da kwai rediyo na maganar an ce gwamnatin Katsina ta yi sulhu da 'yan bindiga.
Na'am.
To da kuma da farko Ta ce ita ba za ta yi sulhu da 'yan bindiga ba. To kuma yanzu ta yi sulhu da 'yan bindiga, shi ne ta tanadar masu? Ɗan bindigan da ya saba ya kama mutane ya ansi miliyoyin kuɗi. To haraji wai abin ga albashi za ta riƙa ba su ko ya aka ko sallamar su dai na miliyoyin kuɗi? Shine ke ba mu gane ba. Sai magana ta biyu kuma, wannan Emefiele ɗin ya tanaji gidaje 7,000 ko 7,000 da wani abu. Shin wa'annan ko mutane 'yan siyasa suna ko da hankali? Akwai ko hankali cikin al'amarinsu wanda suke cin wa'annan? Kai duk ko jikokin jikokin kama haka nan, wallahi wa'annan 'yan siyasa mugunta suke ma Najeriya, mugunta suke ma talakawa. Duk mun riga mun gane abin da suke yi. Sai a ɗauki hankalin talaka da 40,000 ko 50 wanda ko kwana 2 bai mai ko 3, amma ga suna cin kuɗi na hita hankali. Don Allah don Annabi, wa'annan mutanen ko ba sai a riƙa auna kwakwalen su ba kamin a riƙa zaɓen su gwamnati, kamin su riƙa shiga gwamnati? Akwai ko hankali cikin al'amarin wannan 'yan siyasa? Mu dai ba abin da za mu ce sai mu ce dai Allah ya mana maganin su. Iyakar ta kenan. Allah ya kawo mana waɗanda ke son su ci Najeriya ta ci gaba da talakawa, wanda ke tausayin talakawa, ba azzalimi ba wanda za mu zo a ɗora shi kan dukiyar mutane ta almubazzaranci. Allah kai mana magani. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya.
To amin ya Allah.
Mun lafiya.
To mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Aliyu, da kai da bakon ka, barkanku da aiki.
Barka da lokaci, kana tare da Rabi'u Mahmud daga nan Kaftan TV Hausa, tare da wa muke magana?
Masha Allah, madalla. Kana tare da Sale ne daga Lagos, Najeriya.
To Malam Sale daga Lagos, wace gudunmuwa za ka ba mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu?
Yawwa, da farko dai tukuna ina ma 'yan uwan ku abokan aiki waɗanda aka ce ba su jin daɗi, ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya.
To amin ya Allah.
Masha Allah, sa'an nan kuma zan ɗauki ra'ayin nan na Baba Gana. Wato ko ni ina da wannan ra'ayi a zuciya na tun ba yau ba. Don ni ina waɗansu hujjoji da nake so in kawo.
Na'am.
Yawwa, wato kaga hujjoji na shine na ɗaya. Kaga dai jami'an tsaro da ake zargin an sha kama jami'an tsaro waɗanda ko za su kai mamarin bindiga, kayan aiki ko kayan shaye-shaye, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, su ɗin nan jami'an abin mai yan bindiga za su iya tahowa daga nowhere su zo har inda suke, har cikin barak, har cikin garurukan mutane, suna kashe mutane. Kuma su jami'an tsaro da ba za su iya fita su tafi su neme su a inda suke ba. Ban san dalili ba. Hujja na na kenan. Na biyu kuma, 'yan siyasan nan in ka babu hannu a ciki ba zai yiwu ba. Gwamnati da ta kasa kare rayukan 'yan ƙasa, sa'an nan ƙasa suna kuka kullum, suna wayo Allah, yunwa, rashin aiki, rashin asibiti, rashin makaranta. Sa'an nan kuma 'yan siyasa waɗanda su zaɓe suna shugabancin mutane su suke tururuwa suna shiga cikin jam'iyyar da ta kasa kawo da matsalar Najeriya. Hujjoji na kenan.
Na'am.
Ina goyon bayan wannan bawan Allah 100% don mutum ne mai adalci. In ya faɗi magana, ni ba na kokon sun faɗi maganan da ba gaskiya ba ne. A tashi lafiya, ra'ayi na ke.
To mun gode ƙwarai, kuma Allah ya kawo mana sauƙi. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Daga Muhammad Abdullahi daga Katsina.
Muhammadu Abdullahi, muna tare da kai.
Kamar jan hankalin da muke yi a game da irin waɗannan abubuwa da ke faruwa a jihar Katsina. Muna kiran dai kamar gwamnatin Katsina ta ɗan dinga tallafa mana kamar ɓangaren tsaro da sauransu. Abin da ya shafi irin su Malumfashi ko Jibiya, su Dutsin-Ma, su abin da yana don su wannan Batsari. Muna da ƙarancin tsaro, kamar wani lokacin za ka samu mutane za a kwanta dare ko dare ya yi kawai za a zo a samu 'yan kidnapping ɗin nan sun zo sun ɗauki mutane, al'umma da yawa waɗanda za ka gama wasu ɗin an kira makudan kuɗi da yawa waɗanda za a cewa sai mutane sun ba da, wani ma kuɗin bai taɓa ganin su ba tun da yake a rayuwar shi.
Na'am.
To muna kiran gwamnatin Katsina ne ta tallafa mun ɓangaren tsaro dai, abin da ya shafi area wannan namu. Muna neman Allah ya kawo mu kuma sauƙin rayuwa.
To amin ya Allah, Allah ya sa kuma koken naka ya je kunnen waɗanda aka yi koken domin To muna godiya ƙwarai.
Huta lafiya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Na'ura ta yi mantuki.
Na'am.
Na ce na'ura ta yi mantuki da ku.
Ka ce mene?
Na ce na'ura ta yi mantuki da ku.
Eh, gaskiya ne, ka samu tuntuɓe na na'ura.
Yawwa, to ni ma zan yi magana akan wannan wato zargi da shi Farfesa Babagana Umara Zulum ke yi. To a zahirin gaskiya, in ka dubi yadda harkar tsaron nan take zama, gaskiya dole ka fahimci cewa to abin da ɗan talikin ne yake faɗi gaskiya ne. Kuma wannan zai nuna mana cewa su 'yan siyasan nan gaba ɗaya harkar tsaron nan wallahi bai dame su ba. Saboda ana harkar tsaron nan, su kuma suna canje-canjen jam'iyya. Ba mu taɓa jin wayan siyasan nan sun yi mitin akan cewa kai, dole sai an ɗauki mataki akan al'amuran nan. Harkar ƙasa tana lalacewa, su kuma suna ƙara lalatar da al'amari, suna mayar da hannu agogo baya, suna magana harkar siyasa. Yanzu haka da muke maka magana, harkar ilimi 'ya'yanmu babu, ba a tattaunawa akan ta, sai dai kawai ya za a yi a ƙara cin zaɓe. Yanzu mu muna nan a birnin tarayya Abuja, amma 'ya'yanmu suna nan tun kafin sallah karama, tun cikin azumi 'ya'yanmu suka daina zuwa makaranta a primary school, kuma har yanzu ba abin da ya dami 'yan siyasar nan, amma suna neman su kare yadda za su yi su koma zaɓe. To don haka mu talakawa muna kira ga 'yan uwan mu talakawa, duk wanda mun ga ya mai da hankali wurin siyasa ba mai da hankali wurin samun mana zaman lafiya ba, dan mu abu ne wanda ya kamata mu jajirce, kowane ne shi mu kare shi a zaɓe domin ya tabbatar da bai da amfani za a al'umma ba. Wannan shine gudunmawa ta. Tashi lafiya daga Suleiman Bakari na asalin jihar Zamfara, Najeriya.
Mun gode, Malam Sule daga jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da wa muke magana kuma daga ina?
Barka ku da asuba, barka ku da waye gari haka a gidan talabijin mai albarka mai faɗakar da al'umma cikin duhun jahilcin kan da al'umma suke cikin Najeriya.
To muna
Suna na Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto, Najeriya.
Malam Lawal Bodinga, muna tare da kai.
To madalla. Zan ɗauki bayanin da ake yi na game da harkar rashin tsaro.
Ka yi nesa da akwatin talabijin ɗinka ko ka rage ƙara.
Eh, ai komai ya daidai.
Na'am, to muna tare.
Wato wannan bala'i da muka fuskanta a cikin ƙasa ta Najeriya na game da harkar rashin tsaro, game da wanga shi gwamnan ya haɗi na Borno. Babu shakka biri ya yi kama da huskan mutum.
Gaskiya ne.
Ta yaya za a ce shekara 10 wani abu ana haɗa da Boko Haram? Saboda shugabannin Najeriya da jami'an tsaron sama da na ƙasa da na ruwa da na ko'ina sun ɗauke mu takwallai, da shugaban ƙasa da gwamnoni, a ce mutanen da aka yaƙi masu ta'addanci ba su da jirgin sama, ba su da bama-baman da suka jeho ma mutane sama, ba su da tankokin yaƙi, ba su da kuɗi, ba su da charge office, ba su da civil defense, ba su da komi, a ce ana yaƙar su shekara 11 ba a ci ubansu ba. A taho a ɗauki jiho bama-bamai da baki inda aka target ɗin kilomita 1 na kilomita 50 da ruwan bama-bamai a tsaya ta waye. Da su masu laihin da waɗanda suka yi kidnapping duk aka kashe saboda sauran al'umma su zauna lahiya. Allah shi ya san hukuncin da zai yi lahira. Tun da waɗanda an ka kama ba da laihinsu ba. Saboda haka wannan harkar rashin tsaro, Goodluck Ebele Jonathan ya taɓa zuwa ya bayani, shugaban ƙasa adili wanda mun ka kasawa adalci ƙasar mu Najeriya, cewa ya ce yana cin abinci da Boko Haram, yana tare da Boko Haram, ana hulɗa tare da su, suna na an san su, sun sani. An ka ɗauki magana ce kamar almarata, mutum ne adili wanda adda gaskiya. Yau ga rashin gaskiyar nan ta to ta kazance, ba a magana a ɗiyan talakawa ka karatu Najeriya na ɗai, ba a magana a tsaro yake na biyu, ba a magana a wutar lantarki take na uku, ba a magana a jin daɗin talakawa Najeriya suke, ba a magana a aka adalci ko dukkanmu na Najeriya, ba a magana a aka adalci ƙauyukan da aka tassowa cikin garuruwa suna wacewa, suna shigowa cikin gari suna bara, wasu na lalacewa, mata da ɗiyansu cikin gari, illa abin da ɗaya aka fama da shi a aza a fulan wange ya kamfin da waga jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar APC ka kujeru su.
Kar su rasa kujerunsu na madahun iko. To kowane gwamna da wani dan majalisa inda ya mance ba, in ya diba ofis ɗin da ya bari, akwai hoton former former gwamnoni suna na sun zagaye round na ɗaya, sun dawo na biyu, sun dawo na uku, shi ma sai ya shiga na huɗu ko na biyar. Amma shi adalci, wallahi ko yi shi suna ciki ne a abada bai hita. Sa'an nan in ba ku mance ba, nan ƙauyen Isa, ni Sokoto State nake, nan ƙauyen Isa an tadda gari ya yi 50 da Sabon Birni da Bafara, ɗaya Bafara da Isa, an tadda ƙauye ya yi 50. Sun haɗo sun yi nan cikin gari, an ce an aika tankokin tsaro. To mun ji an aika tankokin tsaro, misa ba su tsayi ta har alƙiyama ta tsaya? Tun da aiki duk aiki na, ba aikin shugaban ƙasa na tsaro ne ko tsaron gwamna ko tsaron Central Bank ko Zenith Bank ko Habib Bank ko Wema Bank ɗaya tsaro ba. Wannan wallahi talaka Najeriya, ku yi hankali, ana nan ana plan, ana biɗan ƙuri'unku. Na biyu a koma azabar da mu. Wallahi in kun kai yadda kun kai kuskuren rashin tantancewa da abin da za ku yi, wallahi in kun haɗa rijiya gaba dubu sai lahira. Wannan ina kira gare kuma mu ɗebe kwaɗayin cewa mun aika mutum wakilci majalisar dattawa ko ta wakilai sai ya ba mu kuɗi. Wallahi in ya ba da kuɗi sai ya ci riba su, kuma ya koma ci riba su, ya koma nan ne ku, don babu wanda ka zuwa can don manzon Allah, don Allah kowa personal interest gare. Da fatan Allah mun kawo kukan mu gare ka, mu kasassu ne masu rauni. Allah, Allah ka taimake mu, ka gyara mana ƙasar, ka ba mu shugabanni na ƙwarai, ka sa duk wasu kurakurai da ake bisa gare su a gyara. Allah ka zaunar da mu lafiya, ɗauke mana kaddara da bala'i da masifa da haɗurra da fitinu da sharurruka da bala'i. Ubangiji Allah ka zaunar da yankin Borno lafiya da yankin mu na Sokoto da duk inda arewacin Najeriya an ka kulla muna wanga bala'i na hitina na tada hankalin mu. Bamu da karatun boko, bamu da kuɗi, bamu da ilimi, bamu da yanci, bamu da jarin kasuwanci. Mun gudu mun bar ƙauyukan mu, mun dawo birni mun zauna. Allah kai mana magani don zaman ka ƙaharu. Na gode, gidan talabijin mai albarka. Sunana Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto.
To muna godiya, Malam Lawal Abubakar Bodinga. Kuma daga wannan kira za mu karkare wato sauraron masu sauraron mu don mu takaita kuma mu zo mu nannaɗe tabarman shirin. To ranka ya daɗe, kaji bayanan masu saurare.
Sosai.
Ban san kai tsaye mai wani bayani za ka ƙara bisa dukkanin abubuwan da muka ji daga su masu saurare ɗin ba.
Kaga duk abin da muke faɗi, in ka ce tattalin arzikin ƙasa, ka fahimce ni, idan ka ce siyasa, in babu tsaro jama'a ma ba za su gan shi da inganci ba. Duk waɗanda suka kira ka ya nuna maka akan cewa akwai matsala. Matsalar shine tsaro. Kuma wannan abu ina kiran gwamnatin Najeriya ta duba, a yi ƙoƙari a magance shi, domin duk wanda suka kira ba su damu ma da bayanin sauran bayanai da muka yi wadda ake ta magana a kai ba. Kuma in ka kula za ka ga gwamnati ta mai da hankalinta game da tattalin arzikin ƙasa. Tsaro in babu shi, ba wadda zai ga ƙoƙari da kake yi ta tattalin arzikin ƙasa. Ina ga ya kamata yanzu a sauya akala yawa, domin idan ba a yi haka ba, duk abin da za ka yi, a'a, ka tattalin arzikin ƙasa ya ƙaru, jama'a in ba su zauna lafiya ba kuma babu tsaro, ba za su fahimta ba. To ina gani shine abin da zan faɗa, domin duk waɗanda suka kira zancen su shine akan tsaro. To ya nuna maka akan cewa kenan.
To amma fa a daidai lokacin da su talakawa ke ta korafi akan tsaro, su kuma 'yan siyasan suna ta sauya sheƙa ne, wannan ya koma APC, wannan za su yi haɗaka.
Haka dai.
Su kaman tsaron bai dame su ba kenan kuma.
To ba za mu ce ba, ba za mu ce ba. Kaga kamar in baka da lafiya ma dole za ka ci abinci. Yawwa, to kaga dole ne in lokacin siyasan ta kusa a yi ta, ba za a bari tunda su ba su da, su 'yan siyasa yanzu in ba wadda suke kan mulki ba, ba su da wani hurumi ta magance siyasan, don ba su da iko. So iyaka abu da za su yi shine su fara maganan yaya su za su karɓi mulkin su ga.
Amma su ba za su yi maganan yaya gwamnati za ta yi gyare-gyare, su ba gwamnati shawara, su matsa mata lamba ganin ya sun ya ta yi abin da ya kamata.
Ina ga mun kusan zuwa gurin a Najeriya wadda in aka ɗauki maganan tsaro ya fi ƙarfin siyasa. Ka fahimce ni? Haka nake so in gani, wadda shi shugaban ƙasan zai iya kiran har waɗanda ba 'yan jam'iyyarsa ba su zauna su kawo nasu gudumawa Domin ci gabar ƙasa. Ai don kai bakwa jam'iyya ɗaya da shi shugaban ƙasa bai nuna akan cewa ku ba 'yan Najeriya ba ne. Najeriya farko kafin jam'iyyar ku. Sai mun kai wannan gurbi a Najeriya. In ba haka ba, kullum za a dinga samun matsala. Kai da a ce akan cewa sun haɗa kai don ci gaban ƙasa ba tare da ma damuwa da fatin da suke ba, ka fahimci ne, jam'iyyarsu ba, na tabbata maka da shi Professor Babagana Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, ba zai ma faɗi haka ba. Da dukansu ne ma za su fito su faɗa, kuma zai zo musu da sauƙi su fitar su waye ne suke aikata wa'annan abubuwa, domin sun sa Najeriya a farko.
Na'am. To sai mu ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana wato mafita a cikin dukkanin abubuwan da suke damun Najeriya din. Allah kuma ya ci da ƙasar mu gaba. To masu kallon mu da saurare, da wannan kuma za mu naɗa tabarman shirin. A madadin waɗanda suka riƙe mana tasha, shugaban sashen Hausa Umar Gombe da shugaban ɓangaren abin da ya shafi shirye-shirye Abdul Fatani, da kuma a madadin bakon namu Elisha Bello, ni Rabi'u Mahmud da na jagoranci gabatar da shirin ke fatan za mu tarba a wani shiri na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Assalamu alaikum.